Masu sha'anin zancen annabi cewa suke da guga muke zuwa bakin teku don mu ɗebo, da haka har mu gama ba za mu yi tasirin komai a ciki ba. To shugaba kenan. To alƙali Iyal ce a ta ɓangaren hadisan annabi da ɓangare na bayanin waɗannan martabobi zai yi magana a yanzu akan wannan fasali, akan wato yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shugaba da karamar Isra'i da Mi'raji. Saboda farko ya ce shine Muhammadu, ma'anarsa abin yabo, zai yabe shi a fili da ɓoye, zai yabe shi a magance da a aikace. To a cikin ɓangaren aikin ne don ya taro hankalin mutanen duniya, ya nuna musu wata martaba wacce idan har a baya kana jin ka kama wani abu, to yanzu zai kawo maka wani bayani na shugaba wanda a nan gurin baki ɗaya da mai ilimi da wanda ba shi ba duk an yi tarayya akan cewa sai dai a haƙura ce an sallama masa. Domin duk abin da za a faɗa a cikin wannan karamar Isra'u da Mi'raju ta gagara hankalin ɗan adam da fahimtarsa. Shi yasa farko Ubangijinsa ya fara buɗe ta da subhana. Tun da ya ce subhana ɗin nan, to ka sani kai ba da kai ake magana ba mala. An ajiye ka ga baki ɗaya tsakaninka da shugaba. In ka halarto nan gurin, sai dai ka ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Shi ne kawai. Wannan sha'anin Allah ne don ƙarfin ikonsa da jalalar samala ya shirya haka, yadda kuma ɗan adam ba zai iya da wannan ba, saboda mai ƙarfi ne ike magana, mai iko ne ya yi magana, ya shirya abin da ya so, tunda dama ya ce fa'alu lima yuridu. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai aikata abin da ya ga dama ne. To a cikin sauran abubuwa ma, cikin ɗagawa da saukewa, cikin bayarwa da hanawa ike abin da ya ga dama, balle a mazharin wanda ice Muhammadun Rasulullah ya faɗi shi a haka, a mazharin wanda ice innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. To idan ya tashi gwanintarsa akan lamarinsa, kai ya kake ganin zai yi? To saboda haka alƙali Iyal ya ce zai ɗauko wannan fasali, zai yi magana akan yadda Allah ya fifita manzan Allah da karamar Isra'i, tafiyar dare. Wani abu ne ƙwaya biyu Allah ya bashi tun farkon sanda ya fara halitta bai taɓa ba kowa ba. Kuma ko za ka shiga duniyar ilimin fake ka ce har a tashi duniya kuma ba za a ba wa kowa ba, wannan shine daidai. Ka zo ma ka ce to ai ba a san gaba ba, don haka a yi shiru, kar a ce nan gaba ta iya yiwuwa a yi a bawa wani irin wannan. To ko za a tarinta ƙur'anan duniya ka dafa su, ba wanda za a bawa, shi kaɗai aka bawa wannan mu'jiza ta al-Isra wal Mi'raj, tafiyar dare da kuma hawa tsani. Tafiyar dare da hawa tsani. To.
من المناجاة والرؤية وإمامة الأنبياء والعروج به إلى سدرة المنتهى وما رأى من آيات ربه الكبرى.
To kaga wannan kalmomin da alƙali Iyal ya faɗa, to a duniyar dunkulewa ya gama bayanin Isra'i da Miraji, ya gama komai. Yanzu abin ne dole yana buƙatar warwara kuma, amma kanin labaran, ainihin sirrin, iya duk abin da za a faɗa a Isra'u da Mi'raju, alƙali ya faɗe shi ana. Na farko, almunajat, gana wadda manzon Allah ya yi da Ubangiji, ɗaya kenan. War ru'uyati, da ganin Allah, ya ga Allah a wannan tafiya. To yaya abin yake? Wa imamatul anbiya'i, da kuma limancin da iwa annabawa. Wasu sai su ɗauka kamar ƙaramin magana ce. Ha, ba ƙaramin magana ba ce. Iyaka limancin da iwa annabawa an cire ƙwaƙwalwa da fahimtar bayi gaba ɗaya.
Rayayye ne a bisa tsarin kundin tsarin rayuwarsa na rayuwa, ba a canja shi ba, ba a yi komai ba, yake zai yi wata mu'amala da matattu waɗanda sun ƙare rayuwarsu a duniya, za su tashi a wannan sigar, ba a dawo da su rayuwa irin wannan ta haƙiƙa ba yadda ɗan adam yake. Allah ya ce a haka nake so ku yi mu'amala da shugaba Muhammadu da wayannan annabawan. Da haka wannan abun bai taɓa faruwa ba sai a kansa. To sannan imamatul anbiya kenan, wal uruju bihi ila sidratul muntaha, da kuma tashi daga nan ƙasa ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ya huce rana, ya huce taurari, ya wuce sama ta ɗaya, ya huce sama ta biyu, ya wuce sama ta uku, a je har sama ta bakwai, a ƙwanƙwasa a buɗe ta, a kuma shiga, a je Sidratul muntaha. Da aka je Sidratul muntaha ya kuma wuce ta, ya je inda ya ce hatta zahartu bi mustawa. To shi wannan, to duka waɗannan abubuwan tun daga kan munajati da ru'ya da imamatul anbiya'i da kuma wato al'uruj ila Sidratul muntaha, ba wani mahaluki da ya sai iya cewa komai, ba wani, sai dai sallamawa. Kowa dai yau ya san nisan sama. Idan a da can kawai suna ganin sama dai ba a san ma'auninta ba, to yau fa, yau kowa ya san kullum ga kafar sadarwa nan ta cika tab da bayanin fada'u, bayanin sasannin sama, ta cika da bayanin nisan sama, da cewa sama ba mahalukin da ya isa ya san iyakacin nisanta da tsadarta. To saboda haka manzan Allah a dare ɗaya ya share ta duka a 'yan daƙiƙu, ya je duk aka yi wannan abin aka gama. To hawa sama sai Allah ya sanya ya aka yi wannan al'amari. Sai aka ce kuma wa mara amin ayati rabbihil kubra, da kuma abin da ya gani, abin da ya gani. Dama Allah ne ya faɗa linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina. Wani malami ya ce idan ka ɗauko ayoyin dan Ubangiji ya nuna wa mutane ma wato lamarinsu su sallama masa dai kurun, ya ce za ka ga in ka karanta suratul Isra'i, ya ce wato kalmomi ne aka yi amfani da su waɗanda suke a bayyane a fili bayyanannu, wanda sai ka ɗauka a jikinsu babu wani sirrin ɓoye. Amma sai ce wa wara'ahu asirrul akbar, ya ce amma wallahi sirrul akbar yana bayan wannan. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yace kana da hankali, kalli nan gurin, linuriyahu min ayatina. Yace tunda kaji bai ce liyara min ayatina ba, kuma aka ce fi'ilin farko asra, aka ce ba sara bi nafsihi ba, ɗaukansa aka yi tafiyar da shi. Da aka je wajen ganin, Allah ya ce ni ne zan nuna masa da ƙarfi na zai gani, ba da ƙarfin hawasu irin nasa zai yi aikin ba, da ƙarfi na za a yi aikin duka. To malam, waye kai a nan gurin? Za kawai dai ka ji mutane suna jin ana faɗa sunansa, suna jin ana faɗa sunan shugaba, amma ma'anar shugaba ba ta zo ba. Malam, ma'anarsa kunzumin halitta ba su gane shi ba. Saboda me? Saboda ikon Allah ne. Allah ne ya nufi haka, ya nufi ya girmama shi. Tun da kaji ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, to ga samfur nan ya ba ku.
Yanzu duk irin girmamawa da za ka yi wa shugaba, kai ka kamo nan gurin? Ka zo da ma'auni ka ce ya auni irin abin da Allah ya masa a daren Isra'i da Miraji? Ba ka iya ba. To waɗannan nukuɗoɗi gaba ɗayan har a gama fasalin Isra'i da Miraji, waɗannan abubuwan guda biyar su za a faɗa: munajati, ru'ya, imamatul anbiya'i, uruju ila sidratil muntaha, wa ma ra'a min ayati rabbihil kubra.
ومن خصائصه صلى الله عليه وسلم قصة الإسراء.
Yana daga keɓance-keɓancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da Allah ya keɓance shi da shi, shi kaɗai taɓa bawa. Duk ƙasaitar wani mai ƙasaita ba taɓa bashi ba, duk kusancin wani mai kusanci ba a taɓa bashi ba. Shine tara ƙaruƙiyan mustahilan ligairihi da na fatadalla ni la khaira hibai ra'a rabbahu haqqan da ainin wasuratin wa kullun siwa haza ra'a wara'i. Masu ƙarfin ganewa fa waɗanda suka yi tarayya a zamanin rayuwa sai suke yi ba zai yiwu ba, wallahi bai ga Allah ba. Ta yaya za ku ce ya ga Allah? Waɗanda kuma aka ce to ku ku matso nan gaba, sai ce ya gan shi wallahi. Ra'a rabbahu haqqa, ya ga Allah. To yaya aka yi? Wane kai malam? Abinda Allah yake so ne tukunna kai a matsayinka na musulmi sai ka taro hankalinka. Ba dama ya kora kai zuwa makarantu kala-kala ba, ya ce ka je ka karanta masa raƙumi, ya ce ka karanta masa sama, ya ce karanta ƙasa da abin da ya shimfiɗa a ciki, ya ce ka karanta su abubuwa gashi nan, ka karanta nisan sama. To shugaba fa malam, Wanda ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi. To in ya faɗi haka akan shugaba, to dama aiku ana sauraron a ji magana Isra'i da Miraji kam. A to aya nan ne zaka ga wata buwaya wacce duk lissafin kai dai ka hakura. Yanzu iyakacin al'uruj, hawan sama, ya ɗan adam zai da shi? Ya ɗan adam zai yi a dare ɗaya kuma ya dawo? Kuma waɗansu malaman suka ce to mu koma gefe mu yi tunani ko mu tantance cewa anya Isra'in nan sau ɗaya ma aka yi shi? Da to gaskiyar magana mu a iya abin da muka karanta, Isra'in nan ba sau ɗaya aka yi shi ba, saboda ayyukan sun yawa ai. Sai wallahi ku koma makaranta, ku je ku kuma ɗaukan carbi, ku kuma duƙufa har haske isame ku don ku gane shugaba. Wanda da alƙali zai faɗi wannan. Kai akwai waɗanda suka ce to wai cin wannan tafiyar da aka yi, ko da aka kai shi Masjidil Aqsa, ko nan sama ta fi kusa ne shi isa ita fi can. Idan za a je sama ta masallacin Ƙudus, kaman hanyar ta fi kusa daga can. Wane mutum mal? Ai duk abin da ka kama sai ka saki wallahi. Sai ka saki. Sarkin ƙarfi ne yake aikinsa, yake yin sa da kuma babban bawansa. Sallallahu alaihi wasallam.
ومن دوت عليه من درجات الرفعة.
Da abin da wannan mu'ujiza ta tattara a kansa na daga darajojin ɗaukakar shugaba.
مما نبه عليه الكتاب العزيز.
To dama kuma ai an yanke, an raba rigima. Ba wani magana hadisi ba ce ka zo ka ce da wane ne da wane a hadisin nan, da haka hadisin nan maturuki ne, ba a faɗarsa, ko su wane ne suka faɗi wannan magana, ƙagarta ma aka yi, mawdu'iya ce, ko kuma a'a ai bata kai ma a izina da ita, a'a Allah ne ya faɗa. Khaliqu kulli shay'in a cikin Alƙur'ani, wanda barna ba ta zuwa ta gabansa da bayansa. Ya kuma fara yi wa kansa kirari, ya ce ni ne sarkin gwaninta, ni ne sarkin iyawa. A cikin aikin iyawar tawa ku zo ku ji subhanallazi asra bi abdihi. Wasu suna jin wai cewar Allah ya ce asra bi abdihi, Suna ganin dan ya ce abdu, to baka gane ubudiyarsa a nan gurin ba, da ƙasaitarsa da martabarsa da mazharin da i bayyana da shi na ƙarfin darajar da ike fauce ganin mai kallo. Kana tsammanin dan ya ce abduhu kamar sauke masa daraja yi a nan? To ka koma ka sake tunani. Subhanallazi asra bi abdihi. Ubangiji ya ce tsarki ya tabbata, waya da ɗaukaka ta tabbata ga Ubangijin da ya tafiya dare bi abdihi da babban bawan nan nasa. Waye abdihi? Ya ce kun san kowaye ai. In ba shi ba ne ai na faɗi sunan kowaye. In ba shi wannan abdun ba ne, da na faɗa abduhu sai in ce Ayuba. In ba shi ba ne sai in ce Dawuda. Amma wani annabin ne ya faɗa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Allah ya ce he na ce can gaba na ce zalika Isa ibn Maryama. Isa dan Maryama ne fa ya faɗi waccan magana. Akwai shi abdun da in an faɗe shi ba he an faɗi sunansa ba. To ba wannan ɗin ba ne, shi wannan Isa dan Maryama ne. Amma yanzu aka ce subhanallazi asra bi abdihi, to kai ka san abdun da ake nufi. Lailan Rafi'i ya ce duk masu tafsiri sun ɗimauce da suka karanta lailan ɗin nan. Duk sun gigita da suka karanta lailan. Me yasa aka ce lailan bayan asra ta wadatar da a ce lailan? Asra bi abdihi, asra bi abdihi. Ubangiji ya yi tafiyar dare da bawansa, to sai aka kuma cewa lailan da daddare. To sai daga nan sai ce daga nan dole tunani canja, dole a sake halarto da abubuwa daban-daban. Yace domin tun da ice lailu, to ana so a yi maganar mazharin annabi na ɗaukakar da ya fifici bayi duka, har izama gashi a cikin lailu amma ya zama tauraro. Da haka ana so a yi maganar tauraro na ɗan adam kenan. Annajmul insani. To shikenan sai zama gaba ɗayan maganar hawa saman ma ba a yi ta a cikin Isra'u ba, sai a cikin wannajmi. Wannajmu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. To shine a nan aka yi wannan magana, wanda duka za a ci gaba da kuma ƙarin bayani akan wannan. Allah ya ce minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakana haulahu. Allah ya ce tafiyar daren ita daga masallacin haramin Makka ne zuwa masallacin Qudus, iyaka Isra'i kenan, wanda a wannan tafiya kilomita 1437. To da haka su mutanen Makka ba faruwansu da magana hawa sama. Su yaya aka yi a wannan dare kana nan cikin garin Maka kuma da safe a wayi gari a ce ka je masallacin Ƙudus ka dawo? Su iya rigimar su kenan ba. Ba wai wani maganar hawa sama ba, wannan zuciyarsu an tsitsinke ta a nan gurin. Wannan sai masu la ilaha illallah da yawa, sai masu zikiri da yawa, sai waɗanda shauƙi da muhabba annabi ta kursuhi a cikin zuciyarsu. To su ne za su ji in yayi wannan tafiya ya cancanta yi ta, ba wani tashin hankali. Ce to ai daga nan ma ya hau sama kuma, ya hau sama. To saboda haka sai aka yi maganar minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakana haulahu. Idan za su tafi su Qurayshawa kwana 40 suke a hanya ba su je ba. Sannan in za su dawo kwana 40 suke yi, kwana 80 suke ba su je ba. Amma shugaba ya je a daƙiƙa ɗaya ya dawo. Allah ƙara masa tsira da mu.
وشرحته سهاه الأخبار.
Wanda kuma ingantattun hadisan annabi suka yi sharhinsa.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقال تعالى:
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
والنجم إذا هوى.
To kaga a nan Isra'u a cikin wannan jamu kuma hawa sama.
إلى قوله:
Har izuwa faɗinsa da yake cewa,
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gani daga ayoyin Ubangijin nan nasa masu girma.
فلا خلاف بين المسلمين في صحة الإسراء به صلى الله عليه وسلم.
Babu saɓani a tsakanin musulmai a cikin ingancin Isra'i da manzon Allah sallallahu. To wani saɓani za a yi bayan Allah ne faɗa? Ai ba wata magana ai.
إذ هو نص القرآن.
Domin nassi ne na Alƙur'ani, nassi ne.
وجاءت بتفصيله وشرح عجائبه وخواص نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فيه أحاديث كثيرة منتشرة.
Sannan Sannan kuma wato a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawa waɗanda suka yaɗu a duniya sun zo da yin bayani filla-filla da sharhin abubuwan ban mamaki da kuma abubuwan da manzon Allah yake ɓanta da su a cikin wannan tafiya.
رأينا أن نقدم أكملها.
Alƙali ya ce ina ganin ya dace in gabatar da mafi cika. Eh, hadisin da izo ya tattarar da fuskokin, domin akwai ruwayoyi da yawa wanda kuma a can gaba alƙali zai ta kakkawo an yi kaza ma, wasu ma sun ce an yi kaza, wasu ma sun ce an yi kaza.
ونشير إلى زيادة من غيره يجب ذكرها.
Za kuma mi nuni zuwa ƙare-ƙare a cikin wani shi hadisin da za mu kawo, wanda ya zama wajibi ni ina ganin in ji alƙali ya ce in kawo su don fa'ida ta ƙara tabbata.
حدثنا القاضي الشهيد أبو علي والفقيه أبو بحر بسماعه عليهما والقاضي أبو عبد الله التميمي وغير واحد من شيوخنا قالوا: حدثنا أبو العباس العذري، حدثنا أبو العباس الرازي، حدثنا أبو أحمد الجلودي، حدثنا ابن سفيان، حدثنا مسلم بن الحجاج، حدثنا شيبان بن فروخ، حدثنا حماد بن سلمة، حدثنا ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه.
To ka kai da kaji ka san hadisin Muslim ne wannan. Tun daga yi can Muslim bin al-Hajjaj wanda shi almajiransa Ibn Sufyan yake faɗa, shi ma Muslim ya ce wanda izantar da ni shine Shayban bin Farrukh. Shi Shayban dan Farrukh ya ce Hammad bin Salamata shi ya zantar da mu ya ba mu wannan hadisi. Hammad dan Salamata ya ce ni ma Sabitul Bunani shi ya gaya mun. Sabitul Bunani ya ce ni ma gun Sayyidina Anas dan Maliku sahabin manzo Allah ya ce ni ma a gunsa na karɓo wannan magana ta wannan hadisi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أتيت بالبراق.
Ya ce shi ne farkon mashhadi kenan. Ce utitu bil buraki. Shi sa ake kiransa sayyidina rakibul buraki. Annabi mahayin buraka. Ita kanta tafiyar buraka da yadda buraka take, wani malami ya ce to ka ji fa an ce buraka fa min albarki kenan. Walƙiya. Walƙiya. To a haƙiƙar tafiyar buraka ta fi walƙiya gudu. Wane walƙiya malam? Shugaba ne ya ce tana ajiye idanta inda ta hango nan take ajiye ƙafarta. To ya ake wannan tafiya malam?
هو دابة أبيض.
Ya ce ita wannan buraka wata dabba ce fara ce tas.
طويل.
Kuma doguwa ce.
فوق الحمار ودون البغل.
Amma ta fi jaki, amma ba ta kai alfadari ba kuma.
يدع حافره عند منتهى طرفه.
Manzo Allah ya ce tana ajiye ganinta, tana ajiye ƙafarta inda idanta ya ƙare.
قال: فركبته حتى أتيت بيت المقدس.
Sai ya ce, Shugaba ya ce sai na hau bayan wannan buraka har sai da na je masallacin Ƙudus ina kanta.
فربط.
بالحلقة التي يربط بها الأنبياء.
Sai da muka je sai na ɗaure ta a gurin da annabawa suke ɗaure dabbobinsu, suke ɗaure dabbarsu a gurin. Ni ma a nan na ɗaure burakan nan.
ثم دخلت المسجد.
Sannan sai na shiga masallaci.
فصليت فيه ركعتين.
Sai na yi sallah raka'a biyu a cikinsa.
ثم خرجت.
Sannan sai na fito.
فجاءني جبريل بإناء من خمر وإناء من لبن.
To ina fitowa daga cikin masallacin sai mala'ika Jibrilu ya ɗauko ƙwarya guda uku sai ya kawo min. Ƙwarya ta farko akwai giya a ciki, ƙwarya ta biyu akwai nono a ciki.
فاخترت اللبن.
Eh, ƙwarya guda biyu ya kawo, afwan. Ƙwarya guda biyu. Ta farko wato giya ce a ciki, ta biyu nono ne a ciki.
فاخترت اللبن.
To sai aka ce in zaɓi ɗaya. To ai shi masanin hanya ne. Sai ya ce sai na ɗauki nonon sai na sha.
فقال جبريل: اخترت الفطرة.
Sai shi mala'ika Jibrilu ya ce, ya Rasulallahi, ka zaɓi fiɗira, ka zaɓi tsarin halittar lafiya yadda Allah ya halicci ɗan adam da abin da zai rayu cikin lafiya da shi, to shi ka zaɓa. Ba ka zaɓi gigita ba, ba ka zaɓi tashin hankali ba, ba ka zaɓi rigima ba, ba ka zaɓi tayar da zaune tsaye ba.
ثم عرج بنا إلى السماء.
Shugaba ya ce daga nan sai muka hau sama.
فاستفتح جبريل.
Kaji fa, to banda annabi waye zai faɗi haka? Har an je sama ta ɗayan fa. Yace summa urija bina ila sama'i. Yace ana hawa muna yin sama sai Jibril ya fara kwankwasa ƙofa. An zo ai. An zo. Allahu akbar. Shi sa na faɗi kwatancen nan cewa wani bawan Allah da ya yi wannan kilif ɗin na nisan sama. Ya ce to a nan sararin samaniya, sararin sama nan ba sama ta ɗaya ba, nan ba a san a inda take ba, ba sama ta ɗaya ba, a nan sama'ud duniya ne. Wata zaza ce a gurin. Daga nan ƙasa in dai kana so ka je, za ka dinga maka ka gudu a duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. Duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. To in kaga ka je wannan gun sai ya bayan shekara biliyan 46. Amma ga shugaban mu yana cewa sun ma'urija bina ila sama'i fastaftaha Jibril. Yace muna yin sama kawai sai Jibril ya fara kwankwasa ƙofa ma. Ya har mun zo ai.
فقيل: من أنت؟
Sai aka ce waye yake kwankwasawa?
قال: جبريل.
Yace ni ne mala'ika Jibrilu.
قيل: ومن معك؟
To kai kaɗai ne ko kwa tare da wani ka taho?
قال: سيدنا محمد.
Ai da shugaba Muhammadu muke. Da shugaba muka taho. Su wannan ƙofofin an yi su ne shugaba kaɗai ne zai shiga ciki. Sai ɗan rakiyarsa Jibrilu.
قيل: قد بعث إليه.
Ya ce har lokaci dama ya zo suna munna ai. Eh, mala'ikatu sab'i dibaqi ta'ahaban li isra'ihi kullum alaihi yusallimu. Eh, munna suke yi suna jin daɗi yau kamilu zati za a shiga rangadi malam.
قال: قد بعث إليه.
Sai ƙwarai an aika lokaci yayi.
ففتح لنا فإذا أنا بآدم صلى الله عليه وسلم.
Sai ana buɗewa shugaba ya ce sai na ga annabi Adam. An ajiye shi don kan in zo ban ga kowa a gurin ba. Sai aka ɗauko Adamu aka ajiye shi. Bayan fa an yi sallah a masallacin Ƙudus ba. Sannan kuma ya ce ina zuwa sai na ga Adamu a gurin.
فرحب بي ودعا لي بخير.
Ya yi lale da ganina, ya yi mun addu'a ta alkhairi.
ثم عرج بنا إلى السماء الثانية.
Sai aka hau da mu sama ta biyu.
فاستفتح جبريل.
Mala'ika Jibrilu ya buga ƙofa ya ce a buɗe.
فقيل: من أنت؟
Aka ce waye?
قال: جبريل.
Mala'ika Jibrilu ya ce ni ne Jibrilu ne.
ومن معك؟
Aka ce to waye a tare da kai?
قال سيدنا محمد.
Shine fa mabuɗin saman fa kenan. An fa bai faɗi sunan nan ba fa zai shiga ta nan ba. To koma tun da kai kaɗai ne. To sai ya ce a'a, ni da shugaba Muhammadu.
قيل وقد بعث إليه.
Ce an aika lokacin dama yayi na ya zo lokacin hawowarsa yayi?
قال قد بعث إليه.
Ce an aika ƙwarai.
ففتح لنا فإذا أنا بابني الخالة عيسى بن مريم ويحيى بن زكريا صلى الله عليهما.
Ana buɗewa sai na ga Ibn al-Khalati, shine Annabi Isa ɗan Maryama da Annabi Yahaya ɗan Zakariya.
فرحبا بي ودعوا لي بخير.
Suka dinga lale da ni kuma suka dinga yi min addu'a ta alkhairi.
ثم عرج بنا إلى السماء الثالثة.
Sai muka hau sama ta uku.
فذكر مثل الأول.
To shi ma da aka je ya ƙwanƙwasa aka faɗi dai duk abin da aka faɗa a sama ta ɗaya da sama ta biyun nan.
ففتح لنا فإذا أنا بيوسف صلى الله عليه وسلم.
Shugaba ya ce ana buɗewa sai na ga Annabi Yusufa. Shi ne aka sa ya tsaya ijira zuwa na. Shi ne da aka buɗe ya yi min lale da zuwa.
وإذا هو قد أوتي شطر الحسن.
Shugaba ya ce sai na ga an ba shi rabin kyau. Yusuf al-Husni udiyan nisfa minhu, rabin kyau aka ba shi. Shine rabin kyan nan shine mata suka gan shi suka dinga gutsure ɗin yatsunsu suna zubewa ƙasa ba su san saboda tsananin kyansa.
فرحب بي ودعا لي بخير.
Sai suka yi lale da ni, ya yi min addu'a ta alheri na wuce.
ثم عرج بنا إلى السماء الرابعة.
Muka je sama ta huɗu kuma.
وذكر مثله.
Nan ma aka ambaci yadda abin ya faru a sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Ma'ana Jibrilu ya ƙwanƙwasa aka yi magana aka buɗe ƙofa.
فإذا أنا بإدريس.
Sai ga ni ga Annabi Idris.
فرحب بي ودعا لي بخير.
Ya yi lale da ni ya min addu'a ta alkhairi.
قال الله تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ورفعناه مكانا عليا.
Eh, wa rafa'nahu makanan aliyan. Allah ya ce Annabi Idris na ɗaga shi bigire maɗaukaki. Eh, to yana nan ina zaman sa a bigire maɗaukaki sai ga wanda aka ce wa huwa bil ufuqil a'la. Shi kuma gashi ya zo. Gana ta ƙare malam.
ثم عرج بنا إلى السماء الخامسة.
Sai aka hau da mu zuwa sama ta biyar.
فذكر مثله.
Sai ya ambaci misalinsa.
فإذا أنا بهارون.
A sama ta biyar sai ga ni ga Annabi Haruna.
فرحب بي ودعا لي بخير.
Ya yi lale da ni kuma ya min addu'a ta alkhairi.
ثم عرج بنا إلى السماء السادسة.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta shida.
فذكر مثله.
Sai ya ambaci misalinsa.
فإذا أنا بموسى.
Sai ga ni ga Annabi Musa.
فرحب بي ودعا لي بخير.
Annabi Musa ya lale da ni ya min addu'a ta alkhairi.
ثم عرج بنا إلى السماء السابعة.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta bakwai.
فذكر مثله.
Sai ya ambaci misalin abin da ya faru.
فإذا أنا بإبراهيم مسندا ظهره إلى البيت المعمور.
Sai ga ni ga Annabi Ibrahim, shi kuma da na gan shi yana zaune ya jingina bayansa a jikin Baitul Ma'mur.
وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إليه.
Sai gashi sai na ga mala'iku 70,000 ne suke shiga wannan guri kullum su suke shiga Baitul Ma'mur. Idan sun shiga sun tafi to ba za su sake dawowa ba kuma.
ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى.
To in kana so a can baka je Baitul Ma'mur ba, to a nan duniya je ka Madina. Za ka ga Baitul Ma'mur a nan. Eh, za ka ga yadda gidan taruwa malam. Eh, za ka ga yadda ake taruwa. Za ka ga yadda ɗan adam yake. An kana zuwa za ka tuno wannan karatun. Mala'iku suna shiga Baitul Ma'mur. Nan kuma bani Adama ne suke shiga.
Ramzi akan wancan Baitul Ma'mur. A yanzu ana nan ana layi ta gaba da baya, ana ta shiga ta nan gaba ana gaishe shi. Wasu suna can ana duba musu a wayarsu, an baka izinin shiga rauda? Wani da ya taho an duba masa, ya ba yanzu aka ce za ka shiga ba, mutanen gurin ya kaga mutum ya fashe da kuka, wai ba zai shiga ba. A shiga a taru, a taru, a taru fiye da mutum 1000, sai a ce to ku zo ku shiga. Sai a shiga aje minti 30, sai a ce to ku tashi ku fita. Sai wasu 1000 su, tun da aka fara har yanzu haka ake yi. Tun da aka soma har yanzu haka ake yi. In waɗannan sun shiga, waɗansu su yi sa'a, to lokacin sallah ya isa, ya shiga, ya ce to ku zauna ku yi sallah a ciki. Ana assalamu alaikum, to tashi a fita. Ga wasu can sun taru a waje. Aikin ba yankewa, kamfani guda ne suke, al'umma ce dubbanni suke wannan aikin yanzu. Wannan ya shigo ya fita, wannan ya shigo ya fita. Ta can gaba kuma ƙofar a buɗe take, kai ana ta shigowa, ana ta shigowa. An kaga ba a shigowa to datse ƙofar akai. To can kuma wasu suna nan suna zaune suna jira a janye wannan buɗewar su masu shigo. Allahu akbar, Allahu akbar. Nan ne gidan taruwa malam. Shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda a shiga inda yake fa, wato application ne guda ka buɗe ka nemi dama a turo maka daga ƙarfe 9 zuwa 10 a tsakankanin nan ka zo. Ka sake ka tsallake wannan lokacin ba za ka shiga ba. Don waɗanda aka ba wannan lokacin kai kuma ka tare su. Aikin da ake ta yi kenan, da talakawa, da masu kuɗi, da malamai, da jahilai, da masu ɗaukaka, da makaskanta, duk kowa shiga yake yi. In aka zo kuma a ce in za a tashi a shigan ma ce layi za ku bufa, ka biyo layi, ka biyo. Ana ganin ka fita daga layi za su kama ka mai da kai. Saboda ƙa'idoji malam. Ishara zuwa matsayinsa da muƙaminsa malam sallallahu alaihi wasallam. A duk faɗin duniya ba inda aka yi haka, babu, sai shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna gurinsa nan komai yake. Mun taho wani ɗan uwa yake ce da ni, malam ka ga lemomin nan da suka kewaye masallacin nan? Yace ga su nan fa, sanda muna zuwa da Shehu radiyallahu anhu ƙwaya huɗu ne kurin a masallacin, ƙwaya huɗu su ma a ciki suke. Saboda haka yanzu kuma duk gaba ɗaya sun kewaye masallacin shugaba, wajen guda 300 da wani abu ne wannan lemomin nan. To kuma kowace guda ɗaya dala miliyan 5 ake yin ta, saboda wajen manzon Allah ne. Kuma ka lalube ko ina a duniya ka ga irin wannan, ba za ka gani, za ka gani. Mun fito da safe wani ya ce ka ga tsaftar sha'anin shugaba malam. Yanzu dai yanzu a ɗauko miliyan 100 a baka, a ce ɗebo shara kamar tafin hannun nan naka nemo ta, wallahi kana gani za a tafi da ita, babu, saboda tsarkakar gurinsa. Tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Kullum kullum aikin da ake kenan. Waɗannan su shigo su fita, waɗannan su shigo su kashi nan ba iyaka. To haka ya faɗa, ya ce Baitul Ma'mur. Shi yasa duk asararan tafiyan nan, duk abin da ka ji an faɗa na tafiyarsa Isra'i da cewa Sidratul Muntaha, to kai wa ka gani Sidratul Muntaha a duniya in ba manzo Allah ba? Eh, ka faɗe shi kuma ka faɗi wani? Ko kuma in ka je gurinsa ka ce akwai gaba da nan gurin? Ai nan ne sirrin Sidratul Muntaha malam. To haka ne.
ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى.
Sannan sai daga nan mun gama da sammai, sai ya ce sai magariyar tikewa kuma.
وإذا ورقها كآذان الفيلة.
Sai na ga ganyayenta siffarsu irin siffar kunnen giwa ne.
وإذا ثمرها كالكلال.
Kuma sai na ga wato ‘ya'yan itaciyar wannan bishiya kamar tuluna ko randuna haka suke.
قال.
Sai shugaba ya ce,
فلما غشيها من أمر الله ما غشيا تغيرت.
Ya ce da na je gurin, ina zuwa Sidratul Muntaha, ya ce sai wani lamarin Ubangiji ya hau kan Sidratul Muntaha. Ke ga wani sirri daga Allah ya zo ya lulluɓe Sidratul Muntaha.
فما أحد من خلق الله يستطيع أن ينعتها من حسنها.
Ya ce tana ina zuwa gurin, wannan sirri yana shiga jikinta sai ta canja. Shugaba ya ce da za a tara halittun Allah duka ba za a samu mutum ɗaya, duk halittu su taru ba za su iya siffanta kyan da aka sa wa Sidratul Muntaha ba. Kaji yadda Allah yake girmama shi, malam.
فأوحى الله إلي ما أوحى.
To a nan Ubangiji sai yi min wahayin babban abin da ya min wahayinsa.
ففرض علي 50 صلاة في كل يوم وليلة.
Sai ya faralanta min sallah 50 a kullum, za a yi sallah 50 za a yi a cikin wuni da dare.
فنزلت إلى موسى.
To sai na dawo zuwa gurin Annabi Musa lokacin bayan ya karɓo sallah, sai i dawo kuma.
فقال: ما فرض ربك على أمتك؟
Sai ya ce, me Ubangijinka ya farlanta ga al'ummarka?
قلت: 50 صلاة.
Manzo Allah ya ce ai sallah 50 ya bani. Ya ce kullum tun daga asuba zuwa isha kowa iraka a 50 50. Kaga kenan in raba za a yi, duk asuba 10 za ka yi, raka'a 10 za ka yi, azahar raka'a 10 za ka yi, la'asar ma 10, kaga 30 kenan.
قال ارجع
Magariba ma 10, isha kuma ita ma 10. Ke sallah raka'a 50 ya bani, ya ce ita za a dinga yi a tsakanin hudowa alfajir zuwa faduwar rana.
قال: ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف.
Annabi Musa ya ce a'a ya Rasulallah, a nemi sauƙi, ka koma ga Allah ka ce a rage maka, a sauƙaƙa.
فإن أمتك لا يطيقون ذلك.
Ai al'ummarka ba za su iya ba, ba za su iya yin sallah 50 ɗin nan ba.
فإني قد بلوت بني إسرائيل وخبرتهم.
Domin na jarraba Bani Isra'ila.
قال: فرجعت إلى ربي.
Sai ya ce sai na koma zuwa ga Ubangiji na.
وقلت: يا رب خفف عن أمتي.
Sai na ce ya Ubangiji, ka sauƙaƙa wa al'ummata.
فحد أني خمسا.
Ya ce to ta dawo 45 yanzu, an rage 5.
فرجعت إلى موسى فقلت: حتى أني خمسا.
To na Ya ce to na dawo zan wuce kuma sai Annabi Musa ya ce an rage, ya ce an rage, an rage 5.
قال: إن أمتك لا يطيقون ذلك.
Annabi Musa ya ce ya shugaba, al'umma ka fa ba su iya 50 ɗin nan ba, su iya 45 ɗin nan ba.
فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف.
Yauwa, ka rambaye shi ya rage maka.
قال: فلم أزل أرجع بين ربي تعالى وبين موسى حتى قال.
Ya ce ban gushe ba in na zo gun Annabi Musa in yi magana da shi ya ce a rage, in koma a kuma ragewa.
حتى قال: يا محمد، إنهن خمس صلوات.
Har sai da ice, ce ce ya shugaba Muhammadu, to yanzu an baka an cire 45, yanzu sallah 5 za ku dinga yi, da asuba ku biyu, da la'asar ayi, da azahar ayi huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha ku huɗu, ya isa. Sallah 5 za ku dinga yi.
كل يوم وليلة.
A cikin kowane dare da wuni.
بكل صلاة عشر.
Kowace sallah kuma zan ba da lada 10.
وتلك 50 صلاة.
To yanzu an dawo dai 50 ɗin kenan, amma ba 50 ɗin za ku dinga yi ba. Falala ce kurin gata nan.
ومن هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة.
Kuma ma yanzu saboda haka duk al'ummarka wanda duk ya niyyar zai kyakkyawan aiki bai samu hali yayi ba, zan bashi lada guda ɗaya.
فإن عملها كتبت له عشرا.
Idan kuma ya aikata kyakkyawan aikin, zan bashi hasana 10.
ومن هم بسيئة فلم يعملها لم تكتب شيئا.
Wanda kuma niyyar zai yi mummunan aiki a cikin al'ummarka, to sai bai yi ba, to ba zan rubuta ma komai ba.
فإن عملها كتبت سيئة واحدة.
Idan kuma ya aikata ta, za a rubuta masa sai a ƙwaya ɗaya tak za a rubuta masa.
قال.
Sai ya ce,
فنزلت حتى انتهيت إلى موسى.
Ya ce sai na sauko na za gurin Annabi Musa.
فأخبرته.
Sai na bashi labari ga fa duk abin da ya faru, bayan ma an rage sallolin ma ya ce da mutum ya yi niyyar zai aikin alheri in dai al'umma ta yake, to ko bai yi ba ma za a bashi lada. Idan ya yi niyyar zai sharri bai yi ba, ba za a rubuta ma komai ba. In ya yi sharrin, ya yi sayyi'ar mummunan aikin, zunubi ɗaya za a bashi.
فقال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف.
Annabi Musa ya ce wallahi har yanzu ma yana kuma cewa ka koma. Eh, shine wasu rijalu suke cewa ai Annabi Musa ko da an ce an ɗauke sallolin ma cewa zai kuma komawa kuma. Saboda abin da isa da ice arini anzuru ilaika, ka buɗe min hijabi in ganka ya Allah. Yace lan tarani. Sai ga wanda yake ganin Allah haƙƙan bi ainin wa suratin. To idan shugaba ya dawo sai ya ji abin da yake nema a can sanda ya ce arini anzuru ilaika, yana ganin abin tarwai gashi saboda albarkacin shugaba ma. Idan yake ta cewa ka koma, in an ce ma duk sallolin an soke su, sai zai koma ka ce kuma ayi wani abu, saboda shi akwai abin da yake buƙata a lokacin.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت قد رجعت إلى ربي حتى استحييت منه.
Ya ce Ya shugaba ya ce a ya Musa, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ai ina ta komawa ina ta dawowa, ai biyar ɗin ya isa. Shi yasa kowa ya riƙe sallah ma. Ka ji muƙamin ta mala. A ce wai mutum da hankalinsa ba zai sallah ba, sai wani ma ina ji lokacin sallah ya wuce bai yi ta ba. Eh, musulmi ita sallah ɗaya fa in baka yi ta ba malam, da al'amari ya lalace. Sai na Umar yana cewa inna ahamma amrukum indi as-salah. Mafi muhimmancin komai a duniya shine sallah. Sallah, ka ji matsayin sallan nan malam. Sai da shugaba ya hau sama sannan aka karɓo sallah. Amma yanzu ya kaji mutum yana cewa, wani ya ce da shi, wani ba ka yi sallah ba fa? Ya ce ba ran nan a gabanka ne la'asar ba? Yanzu fa al'amura sun yi nisa malam. Mun haɗu da wani bawan Allah ya ce, ni kaga wallahi tallahi malam bana wasa da sallah. Sai dai idan aiki ne ya yi yawa, sai in na dawo duk sai in haɗa su in yi su. Duk wannan abin da kuke yi haramun ne wallahi, ba kyau. Ba kyau. Kula da sallah. Sallah sirrin annabi ce. Sirrin shugaba ce. Sai shi Ibrahim ya ce fasalli wa sum wa sharab wa kul wanki han wasil. Ya sallah. Yau yana cewa ku mutane kuma ku gane wani abu guda ɗaya. Ita kanta sallah fa ba wai ita ce ma ainihin damuwa da ita ba. Abin da ake damuwa da shi shine tsayi da sallar. Duk inda Allah zai ce a yi sallah, tsayarwa yake magana, ba yin sallah ba, ba ce yake sallu ba. Wa aqimu salata yake cewa. Shugaba in zai faɗi sallah, iqamis salati yake faɗa a hadisi. Duk inda zai manzon Allah zai faɗi sallah, tsayi da ita yake magana. Saboda haka ya zama wajibi mutane mu kiyaye sallah. Mu kiyaye sallah, da su ne ake samun takawa.
Shehu Man Tijjani radiyallahu anhu yana cewa Allah ya iyakance samun takawa sai dai bawa yi waɗannan abubuwan da ya wajabta masa. A cikin tsaida sallah lokacinta da aka sa ka yi ta, da aka tambayi manzon Allah ya lokacin sallah, kaga manzon Allah ba da baki ya ba da amsa ba, sai i shiru, sai da asuba ta yi ya fito i sallar, masu tambayar suka gani, ga shegari ya saba lokacin da ya fito, aka yi azahar ya yi ta a farkon lokaci, kashe gari ya ba a lokacin da i azahar a jiya ba, ya yi la'asar, ya yi magariba, da aka je wa'annan kwanaki ya ce aina sa'ilu an wakati sala, kai ina mai tambayar lokacin sallar nan? Ya gani nan ya Rasulullah. Ya ce to ka gansu ko? To su ne lokutan sallah. To da haka shine a kiyaye, mutane su kiyaye lokacin sallah. Eh, magabatanmu mun ga yadda suka kula da lamarin sallah malam, saboda matsayinta a gurin Allah. Ko ina a Ƙur'ani Allah yana faɗar ai sallah, a tsaida sallah, a tsaida sallah. Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko. Allah kuma wannan duka mu'jizozin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To za mu tsaya a nan kuma kamar yadda ‘yan uwa suka sani cewa a tsakankanin waɗannan lokuta mun samu rashe-rashe da yawa. An samu rashe-rashe, akwai Sufi Rabi'u, akwai malam mai sunan Shehi Sha Rubutu, akwai mahaifiyar mai sunan Malam Mansani, wanda duka sun tafi zuwa ga Allah. Kuma ita ce dai sunnar wannan rayuwa. Kowa ina tafa ne ina jiran wannan lokacin da zai shiga wannan rayuwa. Don haka ita duniya ana so ka dinga kallonta da idon ma'arifa, da ido na izina. Sannan akwai ɗan Jimmai kuma maƙocinmu, akwai mahaifiyarsu Shehu Jaja da ake faɗa. To duka sun tafi ga Allah. To Allah ya gafarta musu. Idan lokacin tafiyarmu ya zo mu ma Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka haskaka zuciyarmu da hasken annabi. Allah ka ba mu soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu. Shehu na Shehu Alharazimi, Allah saka masa da alkhairi. Khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa. Allah taimaka masa. Yan uwa da suke kawo mana ziyara, Allah ya saka masa alkhairi. Da Malam Bawa namu wanda muke tare da shi, dama shi dan wannan zawiya ne tamu, ya kawo mana ziyara tun daga ƙasar Ghana, wanda kuma duk sanda ya shigo ƙasar nan dama sai ya zo wajen wannan karatu mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya mai da shi gida lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma maulidi nan yana matsowa. Eh, hatta shi karatu da aka dawo, saboda an sani idan maulidi ya zo kuma za mu ajiye, da kuma an yi wannan tafiya dole za a riskar da wannan lokaci. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, sa mu gama lafiya. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.